Premier Radio.
Taron da zauren ƙwararru na Kano Jigawa Professional Forum ya gudanar ya mai da hankali ne kan wadda kan 'yan takarar da ke neman mukamai a dukkan matakai da su yi la'akari da halin kuma bayan da ake fuskanta a arewacin ƙasar nan. A don haka ne ma zauren ya samar da wani kundi mai shafi 291 da ke tattare da bayanan mafita kan matsalolin Kano da Jigawa da aka yi wa take da 10 Year Strategic Plan for Kano and Jigawa a Turanci. Shi dai wannan kundi da masana da ƙwararrun Kano da Jigawa suka haɗu suka samar da shi, zaran masu mulki sun yi amfani da shi, to zai haɓaka ci gaban jihohin biyu tare da inganta rayuwar al'ummar jihohin. An dai jiyo shugaban zauren, tsohon ministan kuɗi kuma tsohon ministan tsare-tsare, Dr. Shamsuddin Usman, na cewa sun shirya taron ne don su wayar da kan masu neman mukamai muhimmancin amfani da kundin. A cewarsa, masana da ƙwararru da dama ne suka zauna suka yi nazari suka kuma fitar da kundin da zai taimaka wajen ciyar da jihohin gaba. A don hakan ne ma ya buƙaci dukkan wanda Allah ya baiwa shugabanci to ya amfani da shawarwarin da suka bayar domin ya ga fa'ida. Dr. Usman ya ce tunda Allah ya ɗaukaka su, to lokaci yayi da ya kamata su waiwayi baya su biya bashin da jihar Kano ke bin su a matsayinsu na 'ya'yanta.
To, manufarsa dai shine duka 'yan siyasa, musamman wanda za su yi takarar ko gwamna da mataimakinsa, da wanda za su yi takarar Senate ko majalisar wakilai ta ƙasa, da waɗanda suke takarar majalisar jiha, mu kawo su mu nuna musu, mu yi bita akan wani rahoto da muka fito da shi na wato tsare-tsare da ya kamata a bi don a haɓaka tattalin arzikin jihar Kano da kuma a ga cewa ta samu ci gaba, ana yi wa jama'a aiki. Shine babban wato dalilin yin wannan taro. To, kaman misalin da na bayar su ne can ƙasashen Yarbawa suna da abin da suke kira Development Agenda of Western Nigeria. Wato sun riga sun yi tsare-tsare na duk jihohi na kudu maso yamma za su bi wannan tsare-tsare su haɗa kai. Akwai abubuwa da dama inda ana buƙatar haɗin kan. To amma abin da ake ka fara daga gidanka tukuna kafin ka fita. Kowane gwamna ya zo, in zai yi iya ƙoƙarinsa ya miƙa wa gwamnan da zai gaje shi, shi ma ya miƙa wani. Irin abin da muke so ya fara faruwa kenan. Ba sabon gwamna ya zo ya watsar da duk tsarin da aka ɗauko ba. To kuma abin da yasa ake watsarwa saboda ba wani kyakkyawan tsari da yake an kowa ya yarda da shi cewa wannan shine tsarin da ya kamata a gabatar don ya amfani jama'a.
A jawabin ka ce dukan ku ko kusan ku kun ɗaukar wa Kano wani bashi da ya kamata ku biya ta, kamar wani bashi ne wannan?
Eh, bashin da muka ɗauka shine in ka duba duk karatunmu da tashinmu duk a Kano, a Kano aka haife mu, a nan muka, yanzu kamar ni misali, karatuna tun daga na firamare har zuwa na digirin ƙololuwa da ake cewa PhD, duk gwamnatin Kano ce ta biya. To kaga Allah ya kuma ba mu dama mun tsallake Kano ma, mun je mun aiki a can tarayya, mun yi aiki ma a waɗansu ƙasashe. Akwai gogayya da muka samu da ƙwararru na ko'ina na duniya ma. Da kuma Allah ya ba mu dama, ya kamata mu zo mu taimaka a gyara gida. Saboda haka wannan muna ganin mu bashi ne ma a kanmu da ya kamata mu zo mu biya, saboda da kuɗin jama'a da aka yi duk abin da muka zama a darajar mutanen Kano da guminsu da aikinsu shine ya mai da mu abin da muka zama. Saboda haka muna da wannan bashi a kanmu da za mu biya, shine muke ƙoƙarin ta hanyoyi da dama irin wannan da za mu zo mu taimaka yadda za a samu ci gaban jama'a.
Farfesa Munzali Jibril, wanda ke da matsayin farfesa gangaren, wato Farfesa Emeritus, ya yi tsokaci cikin irin shawarwarin da suka bayar a cikin kundin da ya magana akan fannin ilimi. Farfesan, wanda ƙwararre ne a fannin Turanci, ya ce babban matsalar da ke kawo ilimi ci baya a ƙasar nan shine amfani da Turanci wajen koyarwa. A cewarsa, da za a yi amfani da harshen Hausa wajen koyawa ɗaliban, alabashi shi ma Turancin a dinga koya shi a matsayin darasi, da an ga ci gaba.
A gurin ɗalibai mai yawa. A don hakan ne ya roƙi dukkanin waɗanda Allah ya baiwa madafun iko a nan gaba da su duba wannan, su kuma mayar da karatun firamare da na ƙaramar sakandare da Hausa.
Bincike ya nuna cewa in ka koya wa yaro karatu da harshen da ya tashi da shi a gidansu, to zai fi ganewa fiye da in ka koya masa da wani bakon harshe. Abin da yake faru yanzu gaskiya a makarantun gwamnati, wasu har su gama babbar sakandare su fito ba fa turancin nan suke ji ba. Kuma duk bayanin da malami yake aji, mafi yawa ba sa ganewa. Ban ce duka kowa da kowa ba, mafi wasu daga cikin yaran. To abin da muke ba da shawara shine a mayar da koyar da karatu a makarantun firamare har zuwa ƙaramar sakandare, shekara 9 kenan na farko na karatu, a mai da shi da yaren Hausa a nan. Amma kuma a fara koyar da Turanci tun daga aji 1 na firamare, kuma a samu ƙwararrun malaman da aka yi musu horo na musamman su dinga koyar da Turancin. Da can haka ake yi, duk tsofaffin 'yan takarda na Arewa da haka aka hore su, kuma in ka ji Turancinsu ya fi na mutanen yanzu, kuma sun fahimci abin da ake koya musu sosai. Saboda haka in muka koma wancan tsarin irin na da, abin da zai faru kenan. Kuma tun da a karatun firamare har zuwa ƙaramar sakandare yana ƙarƙashin hurumin jiha, hatta jarabawa ma da ake yi ta shiga babbar sakandare, kaga wannan ba ruwan gwamnatin tarayya a ciki. To abu ne wanda za mu iya yi in ya so kafin lokacin da za su zo su balaga su kai inda gwamnatin tarayya take da hannu, shine babbar sakandare. To kafin suna shiga aji 1 na babbar sakandare sai a koma Turanci. Kuma mutumin da ya shekara 9 yana koyon harshe, ai a wannan lokacin lalle zai iya fahimtar abin da ake koya masa a wannan harshen.
Shi ma ƙwararre kuma jigo a tafiyar ƙungiyar da ya ƙware a harkar lafiya, Farfesa Musa Barodo, ya yi nasa tsokacin da kuma ba da shawarwari a ɓangaren lafiya.
Kano Jigawa suka yi wajen dubawa nasarar da Kano ta samu wajen aiwatar da tsare-tsare na lafiya wanda suka yarda za su yi a matakin jiha da 2018 zuwa 22.
A nasu ɓangarorin, 'yan takarar gwamna a Kano da suka yi jawabi ɗaya bayan ɗaya sun yi alkawarin yin amfani da kundin da zarar Allah ya ba su iko. Har ma aka jiyo mataimakin gwamnan Kano Nasiru Yusuf Gawuna na cewa ya kamata a haɗa kai a yi siyasa ba da gaba ba. Kusan dukkanin wani ɗan takara da ke neman gwamnan Kano a wata jam'iyya ya halarci taron, ya kuma yi alkawarin aiki da waɗannan ƙwararru matuƙar ya zama shugaba domin ciyar da Kano gaba. Muktar Yahya Usman, Premier Radio.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.